الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 28 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan 1 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 59 a cikin wannan sura, shine kuma na 286 daga farkon Alkur'ani. Yau za mu tashi aya ta 82, amma malam zai karanto daga aya ta 81 saboda suna da alaka. Za ka karanto daga faɗin Allah ta'ala: wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم، ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
ومن تولى.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah ta'ala ya ce: faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun, wanda wannan cikon ƙarshen bayani ne na ayar da ta gabata wanda muka yi tafsirin ta a satin da ya gabata, wanda Allah ta'ala yake cewa: wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka ambaci a yayin da Allah ya riki alkawarin annabawa. Wato ake gaya wa manzon Allah ya tunatar da al'ummarsa a yayin da Allah ya riki alkawarin annabawa. Lama ataitukum min kitabin, akwai kira'ar lima ataitukum min kitabin, saboda abin da na baku na littafi. Akwai lama ataitukum wadda take zuwa da ma'anan allazi, ay qailan lahum allazi ataitukum, yana mai gaya musu abin nan da na baku na littafi. Akwai kuma takin da takan zuwa shartiya, ko ma menene na baku na littafi, to kada wato ya hana ku biyayya ga wannan manzo da zan aiko. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, na wato abin da na baku na littafi da hikima. Summa ja'akum rasulun, sannan sai wani manzo ya zo muku, musaddiqul lima ma'akum, yana mai gaskatawa game da abin da yake tare da ku. La tu'minunna bihi, la tu'minunna bihi, to lalle wato la tu'minunna bihi, za ku yi imani da shi ne. La tu'minunna bihi, tabbas lalle ne ku yi imani, wato za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma za ku taimake shi. Qala aqrartum, Allah ya tambaye su ya ce sun kun tabbatar, wa akhastum ala dhalikum isri, kuma kun riki alƙawari na akan wannan? Qalu aqrarna, suka ce eh, mun tabbatar. Qala fashhadu, ce to ku shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidin, kuma ni ina tare da ku, ina wato ina tare da ku, wa ana ma'akum min ash-shahidin, kuma lalle ni ina tare da ku cikin masu shaida. Sai ce faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya baya, ba'da zalika, bayan wancan alkawari da ya ɗauka. Ai faman tawalla ba'da zalika, ai ba'da ma zukira min hazal bayan wal idah, Duk wanda ya juya baya bayan abin da aka ambata ɗin can na wancan bayani da kuma bayani wanda aka yi shi a haskake a bayyane cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an riƙe alkawarin dukkanin annabawa cewa idan ya zo za su yi imani da shi kuma za su taimake shi, kuma duk abin da aka riƙa na alkawari daga annabawa, ta wannan alkawarin kuma yana kan mabiyan annabawa. Da haka ma ukhiza alal anbiya ma'khuzun ne ala atba'ihim aidan. Duk abin da aka karɓa aka riƙa na alkawari akan annabawa, to abu ne da aka riƙe shi akan mabiyan su annabawa din. Da haka idan ya kasance wajibi akan annabawan su yi imani da wannan annabin su taimake shi idan ya zo, to ya kasance wajibi akan mabiyansu su yi imani da shi kuma su taimake shi idan wannan annabin an aiko shi. Shine ma yasa lokacin da manzon Allah su salama ya ga Sayyidina Umar yana riƙe da takardun Attaura, yayi fushi akan wannan. Yace alam ati biha bayda'a naqiya, shin ban zo muku da ita ba shari'an nan farasal? Yace law kana akhi Musa hayya, law kana akhi Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Yace inda dan uwana Musa yana raye, to ba abin da zai yalwace shi sai biyayya gare ni. Ibn Abi Shayba ya fitar da hadisin a cikin musannaf ɗinsa, juz'i na 5, shafi na 312, babu man kariha an-nazara wato min fi kutubi ahli al-kitab, hadisi bi lamba 26421. Da haka wato ta yaya mutum zai ɗauki littafin Attaura ko Injila ya karanta alhali Alƙur'ani ya wadatar da shi daga wannan? Duk abin da yake cikin wa'annan littattafan, duk abin da ya sauka a wannan duniyar na wa'annan littattafai da suka gabata, to wanda yake da amfani daga ciki to an sa mana shi a cikin Alkur'ani. Wanda muke da buƙata daga cikinsu to an rairayo mana shi, an sa mana shi a cikin Alkur'ani. Haka ba mu da buƙatar wani littafi bayan Alkur'ani, musamman ma wa'annan littattafai nasu da duk sun jirkice su, sun caccanza su, sun kakkara abubuwa. Littattafai ne da sun samu taharifi da tabdili, an musanya wasu abubuwa, an ɓoye wasu abubuwa wanda Allah ɗaya kaɗai san abin da suka ɓoye. Zaka ba littattafai ba ne da mutum zai riƙe ya bar Alkur'ani. Shi yasa Allah ya ce faman tawalla, duk wanda ya juya baya, ma'ana duk wanda ya juya baya daga al'ummomin wa'annan annabawan. Ta haka faman tawalla ɗin nan ana nufin al'ummomin annabawa, domin wannan sharaɗin baya tabbatuwa akan su annabawan, ba zai yi a koro shi akan annabawan ba. Me yasa? Saboda su annabawan sun riga sun kafawa kansu shaida, kuma Allah ya yi shaida tare da su. Duk wanda yake annabi ne, to kaga bayan da za a iya kafa ma kansa shaida akan abu har Allah ya yi shaida tare da shaidarsa, sannan daga baya ya zo ya saba, ba zai yi ba. Da ka faman tawalla a nan ana nufin daga cikin mabiya annabawa din, dukkan wanda ya juya baya daga cikin mabiyan annabawa, wato ba'da zalika, ai ba'da ma zukira min hazal misaq al-azim, bayan abin da aka ambata na wannan alkawari mai girma da annabawan suka riƙa, to ya shiga daga cikin fasikai. A nan za mu fahimci daga faɗin Allah ta'ala da ya ce min ba'di zalika, faman tawalla min ba'di zalika, ce duk wanda ya juya baya, faman tawalla min ba'di zalika, daga bayan wancan ilimi da ya samu cewa annabawa sun riƙe alkawari in manzon Allah ya zo za su yi imani da shi. To bayan ya samu wannan ilimin, ya san da haka, an karantar da shi, ya sani, kuma sai ya juya baya, to wannan shine za a yi masa hukunci da fasikanci. Akan wannan sai a samu wata ka'ida da za ta ginu wacce malamai suke cewa anna shara'i'a la talzimu qabla al-ilm, shari'o'i ba sa lazimta akan mukallafai kafin ilimi. Ma'ana shari'a ba ta lazimta akan mutum kafin ilimi, sai in ya santa, ya samu ilimi akan ta, sannan take lazimtarsa, take zama wajibi a kansa. Amma kafin ya san shari'ar, To wannan shari'ar ba ta zama wajibi a kansa don bai santa ba. Wanda wannan matsala ce mai girma, kuma malamai sun yi saɓani a kanta, saɓani mai tsawo kuma saɓani mai faɗi. Amma duk wanda yake bibiyar nassoshin Alkur'ani da Sunna kuma ya lura da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sifata kansa da shi na sifofi na rahama da sauransu, to zai bayyana a gare shi cewa shari'o'i ba sa wajaba a kan mukallafai kafin su samu ilimi a kansu. Shine abin da nassoshi suke nuna na Ƙur'ani da Sunna, kuma shine abin da rahamar Ubangiji take tabbatarwa, domin Allah ya wajabta wa kansa rahama, kuma rahamansa ta gabaci fushinsa. Haka idan aka ce a kama mutum da laifin abin da bai sani ba, to sai zama fushin ya gabaci rahamar kenan. Tunda rahamar shine ilimin ya zo maka, in mutum bai aiki da shi ba sannan fushi ya biyo baya. To amma idan ya kasance akwai sakaci daga mutum, mutum ya yi sakaci a rayuwarsa, ga malaman, ga komai, ga ilimin ana karantarwa, amma ya ƙi tafiya ya nema, ya yi zamansa da jahilci, to wannan za a kama shi da laifi, shari'an za ta hau kansa, kuma za a kama shi da laifin abin da bai aikata ba wanda shari'a ta wajabta masa. Saboda me? Saboda sakacinsa. Shi ya yi sakaci ya je ya koya ilimin, gashi ana karantar da shi, malaman ga su a ko'ina, kuma ya ƙi zuwa ya nemi ilimi. To kaga wannan shi baya da uzuri. In ma ya zo ya ce mana ya wato saba wani abu na dokan shari'a, misali azumi, ya ce ai yayi shekara kaza bai yi azumi ba saboda bai san wajibcinsa ba, ko kuma yayi kwana kaza yana wanka da janaba, abin nan yana sallah da janaba, saboda shi bai san wajibcin wankan janaba ba. Ɗazu wani yake ba mu labari, wani yake cewa shi wani ne yake cewa shi ya ɗauka sai an yi zina ne ake wankan janaba, bai san in an yi kwanciyar sunna ta aure ana wankan janaba ba. To mutum a ce yana raye cikin musulmi, a cikin al'ummar musulmi, kuma ya ce shi baya wankan janaba, wai dan ya jahilci wajibi ne a kansa. To duk sallolin da bai yi ba, in ya zo za mu lazumta masa cewa sai ya rama wa'annan sallolin. Zai yi ta kirdado, zai yi ta yi, zai ta yi har ya ji gamsu cewa ya rama. Za a tirsasa shi ya rama sallolin da ya bari, ya rama azumin da ya kubuce masa a cikin wannan hali na jahilci, zakkar da ta kubuce masa a cikin wannan hali na jahilci, duka za a lazumta masa ya biya wannan zakkar. Me yasa? Saboda shi ne ya sakaci bai nemi ilimin ba. Amma wanda ya tashi a daji, ƙungurumin daji, ba malamai, ba ilimi, ba karantarwa, watakila wasu malamai da suka je suka musuluntar da su, daga nan ba a sake komawa an karantar da su ba, su ko ba su taɓa shigowa inda ake karantar da ilimi ba, to sai aka same su da irin wa'annan matsalolin. To wannan ba za a lazumta musu cewa sai sun maimaita sallolin da suka yi bisa kuskure ba, ko azumi, ko wani abu irin wannan. Wannan in an danganta da wanda yake dangantuwa zuwa ga musulunci. Amma wanda shi baya dangantuwa zuwa ga musulunci, saboda ya jahilci musuluncin, haka bai ma karɓi musuluncin ba, shi ba musulmi ba ne, bai tashi a cikin musulunci ba, to wannan a duniyance kafiri ne, za mu mu'amalce shi mu'amala ta kafiri. In ya mutu ba za mu yi mushi sallah ba. Wannan a duniya kenan. Ko da ko ya rayu da jahilci, bai taɓa sanin musulunci ba ne, shi yasa bai musulunta ba, kuma shi ya wato ya jahilci musuluncin, da'awar musulunci ba ta kai mishi ba, sai muka je muka same shi akan kafircinsa, kuma sai ya mutu, ba za mu ce mu yi masa sallah ba. A duniya za mu mu'amalce shi mu'amala ta wanda ba musulmi ba, amma a lahira al'amarinsa yana wajen Allah. A lahira al'amarinsa yana wajen Allah. Allah shi ya san yadda zai yi da bawansa. In ya ga dama ya jarraba su da abin da ya ga dama ya jarabce su da shi na ɗora musu wani nauyi, duk wanda ya da'a a sa shi aljanna, wanda kuma ya saba a sa shi wuta. Haka ake yi wa irin wa'annan hukunci, kamar da malamai suka faɗa. Amma wanda yake musulmi ne, ko da ya jahilci abubuwa na shari'a sakamakon rayuwa a daji, ba baya kusa da malamai, ya jahilci abubuwa da yawa na shari'a, muka je muka same shi a matsayin musulmi, ya mutu, za mu mishi sallah. Abubuwan da suka kubuce masa na shari'a ba za mu lazimta masa cewa dole sai ya yi sau saboda jahilcinsa. Amma wanda yake cikin birni, yake tare da malamai, duk abin da ya jahilta na shari'a ya ƙi aiwatar da shi, to wannan wajibin yana kansa, kuma za a lazimta masa shi, saboda shi ya yi sakaci game da neman iliminsa. Wannan kenan. Shi yasa wannan ka'idar tana nan, kuma shine magana mafi ƙarfi na malamai. Sai ilimi ya fara zuwa sannan shari'a ta zama wajibi akan mutum.
Shi yasa Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya baya bayan ilimi ya je masa, ta ce fa ulaika humul fasiqun, to wa'annan su ne fasikai. Wannan damiri din damiru faslin ne. Alfasiqun a nan su ne alladhina kharaju an mustawa al-adl, wanda suka fita daga mustawa na adalci, suka fita daga kasancewarsu, wato suka fita daga kasancewarsu masu kiyaye dokokin Allah, suka zanto suna sabawa dokar Allah bayan sun riga sun santa. Shine fasikanci, fita daga yi wa Allah da'a da gangan. To Allah ya ce wa'annan su ne fasikai, ay kharaju an ta'atillah, wanda suka fita daga da'ar Allah, tawallaw wa a'radu, suka kawar da kai, suka juya baya. To wa'annan su ne ake cewa fasikai. Abinda ake nufi da fasikanci a nan, ana nufin fasikanci irin na kafirci, domin fasikanci ana itlaƙinsa, kalmar fasikanci ana itlaƙinta akan fasikanci na sabo, ana kuma itlaƙinta akan fasikanci na kafirci. Daga na farkon ne muka fahimci ma'anarsa cewa ana nufin fasikanci na saɓan Allah a cikin Alkur'ani da Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, to ku yi bincike. Fasiqin a nan ana nufin fasikanci na sabo, ana nufin fisqu ma'siya, fisqul ma'siya, fasikanci irin na sabo, ba fasikanci irin na kafirci ba. Na biyun shi kuma a cikin faɗin Allah ta'ala afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun, sai ce amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun wa amma alladhina fasaqu fama'wahum an-naru kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, zuwa ƙarshen ayoyin. Allah ya ce amma alladhina amanu, amma waɗanda ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, shin wanda ya kasance mumini zai zamo kamar wanda ya kasance fasiki? Allah ya ce la yastawuna, ba sa daidaita, ba ɗaya suke ba. Amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyukan kirki, falahum jannatul ma'wa, to suna da aljannar makoma, nuzulan bima kanu ya'malun, a matsayin liyafa, a matsayin masauki game da abin da suka kasance suna aikatawa. Wa amma alladhina fasaqu, amma waɗanda suka fasikance, suka aikata fasikanci, fa ma'awahum an-nar, to makomansu shine wuta. Yace kullama aradu an yakhruju minha aw u'idu fiha, duk lokacin da suka so, suka yi nufin a fitar da su ko su fita daga cikinta, to sai a mayar da su a cikinta. Suratu Sajada daga aya ta 18 zuwa aya ta 20. To abin da ake nufi da fasikanci a cikin wa'annan ayoyin, ana nufin fasikanci na kafirci. Me yasa? Saboda ya zo a muƙabilin imani, ya zama qasiman lil iman, ya zo a muƙabilin imani, an ambaci imani aka ambaci fasikanci, sai zama ya zo a muƙabilin imani. Shi kuma qasimu shay'i ghairu shay, in abu ya zo a Qasim na abu, to sai zama ba shine ɗayan ba, ba inda za a ce masa fasikanci na ma'asiya. Dan an ce masa fasikanci na ma'asiya, kenan mumini ne, sai dai mumini ne wanda yake aikata fasikanci. Alhali kuma an kawo kalmar a muƙabilin imani, kuma ba za a yi ta zama kuma ita ce imanin, ko kuma yana daga cikin masu imani tauyayyen imani, ba zai yiwu ba, sai dai zama wanda ba ya da imanin duka, ma'ana kafiri. Daka sai zama fasiki a nan, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan, a nan ana nufin fasikanci wanda yake da kafirci. Amma faɗin Allah ta'ala wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to wa'innan su ne fasikai. To wannan me ake nufi? Ana nufin fasikanci na kafirci ko fasikanci na ma'asiya ko kuma tafsili? Malaman sun yi maganganu guda uku. Wasu suka tafi akan ana nufin fasikanci na kafirci, wasu suka ɗauke shi fasikanci na ma'asiya ne, kufurun duna kufur, wasu kuma suka yi tafsili. Tafsilin kuma shine idan har ya kasance hukuncin da ya yi da abin da ba Allah ne ya saukar da shi ba, ya yi hukuncin ne yana mai ƙudurce cewa wannan hukuncin ya fi falala akan hukuncin Allah da manzansa, ko kuma daidai yake da hukuncin Allah da manzansa, ko kuma ko da bai fi na Allah da manzansa ba, amma dai shi ma daidai ne, tare da cewa kuma ya saɓawa na Allah Da manzansa. Amma shi ma na Allah daidai ne, shi ma wannan kuma daidai ne, ya ɗauke shi a matsayin shi ma daidai yake, alhali ya saba wa hukuncin Allah da manzansa, to wannan kafiri ne. Wanda kuma baya da wannan i'tiqadi, to ba za a kafirta shi ba. Wannan shine tafsirin da malamai suka yi. Da haka a taƙaice Allah ta'ala ya ce faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya baya bayan wancan ilimi da ya same shi cewa Allah ya riƙe alkawari da annabawa, alkawarin da ya wajaba akan al'ummar su cewa wannan annabi idan ya zo su yi imani da shi, su taimake shi. To duk wanda ya juya baya daga bayan wannan, to Allah ya ce fa ulaika humul fasiqun, wa'annan su ne fasikai wanda suka kafirce wa Allah, suka fita daga masa da'a, da haka suka kafirce. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa:
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Allah ta'ala ya ce afa ghayra dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah suke nema? Afa ghayra dinillahi yabghun walahu aslama man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karha wa ilayhi turja'un, wa ilayhi yurja'un. Akwai kila turja'un, ita ta ɗauke ni. Wa ilaihi yurja'un. Anan bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, abu ne da babu shakka babu kokonto a cikinsa, kuma wajibi ne a yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma wajabcin ya hau kan dukkanin al'ummomin da suka gabata. Inda annabi zai bayyana kana raye, to ya zama wajibi ka bar abin da kake kai, ka yi imani da manzon Allah, ka bi shi kuma ka taimake shi. Yayin da Allah ya bayyana mana wannan, sai ya biyo baya da bayanin cewa to dukkan wanda ya ƙi yin imani da abin da manzon Allah ya zo da shi, to zai kasance wanda ya yi nesa da gaskiya, wanda ya cancanci azaba. Ya ce afa ghaira dinillahi yabghun. Kalmar afa ghaira, wannan tarkibin na taɓa wani bayani a kansa a baya. Muka ce tarkibi ne wanda malamai suka yi maganganu guda biyu a kansa. Magana na farko suka ce alhamzar ta tambaya ce, afa ghaira, wannan alhamza ce, hamzatul istifham ce, fa'un din atifa ce lima ba'daha, wato adafi ce akan abin da zai biyo bayanta. Amma za a yi adafinta ne, za a yi adafin jumlar da za ta biyo baya ne ala muqaddarin bainahu wa bainal hamza, akan wani abu da za mu kaddara tsakanin fa'un din da alhamzar, za mu kaddara wata kalma. Abin da za mu kaddara shine adallu fa ghayra dinillahi yabghun. Adall, shin sun bace ne? Wannan dallu din ita ce aka share, ba a kawo ta ba, sai aka ce afa. Akwai kalmar dallu da za a iya kaddarawa, adallu fa ghayra dinillahi yabghun, shin sun bace ne suke neman wato wani addini wanda ba na Allah ba? Wannan ma'ana ta farko da malamai suka bata ta ɓangaren li'irabi. Magana ta biyu da malamai suka yi akai, suka ce alhamzar ta istifham ce, fa'un din ya zama harfu atfin ne ala ma sabaqa, sai dai an jinkirtar da shi domin ya kasance as-sadaratu lil istifham. A ƙa'idar larabci harfu istifham shi yake fara zuwa a farkon jumla, shi yake fara zuwa. To a nan sai aka gabatar da shi, aka sa shi ya fara zuwa, wato aka kawo hamzatul istifham ta fara zuwa, sannan aka biyo baya da harful ataf. Alhali harafin adafin shi ya kamata ya fara zuwa, ya zama jumlan ta zama adafi alama sabaqa, sai zama hamzatul istifham ta biyo bayan fa'un din. A ce fa a ghaira dinillahi yabghun. Kun gane? Fa a ghaira dinillahi yabghun, fa'un din ita ce sai ta zama atifa alama abin nan, alama sabaqa, alhamza din kuma sai ta zama ta tambaya. To amma bisa ka'idar larabci idan harfi istifham ya zo, shi yake fara zuwa a farkon jumla. To da sai aka gabatar da hamzatul istifham akan fa'un na adafi, sai aka ce afa ghaira dinallah. Da in ka zo to abin da zaka yi kenan. Suka ce kuma wannan wajahi na biyu din shine yafi kyau, domin a wannan wajahi na biyun ba a buƙatar a kaddara wani abu, ba buƙatar kaddara wani abu. Amma kaga a wajahin farko akwai buƙatar sai an kaddara wani abu. Sannan kuma a wancan wajahin da ake buƙatar a kaddara wani abu, akwai lokacin da zaka kasa samo kalmar da zaka kaddara, abin ya baka wahala, kai ta neman wace kalma zaka kaddara ka kasa samunta, kalmar da za ta dace da muƙamin. Mutum ya ta neman kalmar da za ta dace da gurin ya kasa samu, ko ya sha wahala kafin ya samu.
To amma in ya ɗauki wannan wajahi na biyu, to kaga sai ya zama abin ya fi sauƙi. Afa ghaira dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah suke nema? Addin ana itlaƙin sa akan aljaza, akan abin da yake sakayya. Ana itlaƙin kalmar addin akan sakamako, sannan ana itlaƙin ta kuma akan sharaɗi, ma'ana aikin da mutum zai yi a bashi sakamako. Ana itlaƙin ta akan al'amal wa jaza'ihi, al'amali wa jaza'ihi, akan aiki da kuma sakamakon aiki. Yana daga cikin itlaƙin da aka yi ma wannan kalma ta addin akan aljaza, aka ambace ta a Qur'ani ana nufin sakamako, faɗin Allah ta'ala: innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wa ma hum anha bighaibin wa ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Kan kalmar addin ta zo a nan, wa ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. Addini ana nufin ranan sakamako, ranan da ake bayar da sakamako. Haka a cikin faɗin Allah ta'ala maliki yawmiddin, ana nufin Allah mai mulki ne, mamallaki a wato a ranan da ake bayar da sakamako. Kenan addini a nan ana nufin aljaza. Sannan kuma ta zo tana nufin al'amalu wa shari'a. Kalmar ta zo tana nufin aiki da kuma shari'ar kanta. Aikin aka kira shi da suna addini, ya ce lakum dinukum waliya din, ku ku yi naku addinin, nima in yi nawa. Addini ana nufin aiki. Ku yi naku aiki na addinin ku, waliya din, wato addinin ku na gare ku, nawa yana gare ni. Addini a nan ana nufin aikin, a Suratul Kafirun aya ta ƙarshe. Sannan ya zo da ma'anan shari'a, faɗin Allah ta'ala wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarda muku musulunci a matsayin mai dina, ai shari'a. Na yarda muku musulunci ya zamo shine shari'anku. To a nan da Allah ya ce afa ghayra dinillahi yabghun, dinillahi a nan ana nufin shari'atu, ana nufin shari'arsa, shari'ansa da ya shar'anta wa bayansa. Allah ya raba shari'an zuwa ga kansa don ya bayyana muhimmancin wannan shari'a, cewa shari'a ce da take cike da adalci da amfani, shari'a ce da take cike da amfani, dangin abubuwa na amfani da adalci, irin amfani da adalcin da halittu ba sa iya tsayuwa. Ɗan adam tare da halittu ba sa iya tsayuwa tsayuwa wadda ta dace cike da maslaha ba tare da wannan ba, ba tare da wannan shari'ar ba. Matukar sun barta, to rayuwarsu za ta tagayyara, domin shari'a ce ta Allah, ita ce akmalu shara'i, ita ce mafi kammaluwan shari'o'i. Allah ya raba shari'an zuwa ga kansa saboda wannan, kuma ya raba ta zuwa ga kansa domin shi ya shar'anta ta. Da shi ya shar'anta ta, to sai ya raba ta zuwa ga kansa. Wani lokacin kuma ana raba kalmar addin zuwa ga shi al'amil din, ana raba, wato ana raba shi addinin. Wani lokacin sai Allah ya raba wa kansa shi, kamar da ya raba shi a nan, ya raba wa kansa a nan, afa ghaira dinillahi, addinin Allah. Wani lokacin kuma sai ya raba addinin zuwa ga mai aiki, zuwa ga shi mai aiki da addinin, kamar musulmi sai Allah ya raba masa wannan addinin, kamar yadda ya faɗa a cikin ayat da muka karanta, lakum dinukum waliya din, ku riƙi naku addini kuma waliya din, addinin kuna gare ku, waliya din, ni ma nawa addinin yana gare ni. Haka sai Allah ya raba masa addini, ya raba addinin zuwa ga shi mai addinin. Domin asalin kalmar waliya dini akwai ya'ul mutakallim wadda aka share saboda wato munasaba ta ƙarshen ayoyi. Haka ana raba addinin zuwa ga mai aiki da addinin bi itibari annahu akhadha bihi wa tamassaka bihi, ta hanyar lura cewa shine ya riko da addinin kuma ya yi aiki da shi. Ana kuma raba addinin zuwa ga Allah bi itibari annahu huwa alladhi shara'ahu, ta hanyar lura da cewa Allah shine ya shar'anta addinin ya kuma tsara shi ga bayansa. A cikin raba shi da Allah ya zuwa ga kansa, kaga akwai tashrifi, akwai girmamawa ga wannan addini na musulunci wanda Allah subhanahu wataala ya shar'anta. Me yake nuna girmamawa? Allah ya raba shi zuwa ga kansa. Tunda har Allah ya raba addinin zuwa ga kansa, to wannan rabawa ce ta girmamawa. Allah ya ce afa ghayra dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah suke nema? Yabghuna ay yatlubun, wani addinin Allah suke nema. Wannan istifham ne lil inkar wa tawbih. Ana inkari akan dukkan wanda yake neman wani addini wanda ba na Allah ba, kuma ana wabbaka masa. Sai dai akwai kira'o'i guda biyu, akwai kira'ar yabghun, akwai tabghun. Akwai kira'an tabghun, afa ghayra dinillahi yabghun, akwai kuma afa ghayra dinillahi tabghun. Ita ma kira'a ce saba'iyya, wadda kuma ita ce ma kira'ar jumhur tare da ta'un, afa ghaira dinillahi tabghun, sai zama khitab ne da ake fuskantar Ahlul kitabi da shi a can baya da aka ce musu wala ya'murukum an tattakhizul mala'ika, nan kuma ake dada fuskantar su da magana afa ghaira dinillahi tabghun. To akwai wato Abu Amir da kuma Hafs da Yaqub. Abu Amir da Hafs da Yaqub sun karanta da ya'ul ghaiba. Shi yasa malam a nan yayi karanta da qira'ar Hafs, sai ya karanta da ya'un ta ghaiba, afa ghayra dinillahi yabghun. Wanda in an karanta da ya'un sai zama iltifat, an yi iltifati min al-khitab ila al-ghaiba. An yi haka kuma iradan an mukhatabatihim ila mukhatabati muslimin, kamar an kawar da kai daga magana da su Ahlul kitabi, an dawo ana magana da musulmi. Kamar ana mamaki ne su ahlul kitabin, ta yaya za su nemi wani addini saɓanin wanda suka riƙe alkawari a kansa? Kamar mamaki ake yi, ta yaya za su nemi wani addini bayan ga addinin da annabawansu suka riƙe alkawarin Allah a kansa, su ma kuma alkawarin ya wajaba a kansu tunda mabiyan annabawan ne. To kuma ta yaya za su bar wannan addinin su je suna neman wani addini? Sai zama nan kamar tambaya ce ta inkari da mamaki da taubihi, jama'a istifham ne lil inkari wa ta'ajjub wa tawbih. Ana wabbaka musu ne, ana mamakin abin da suka aikata. Kai ne kai alkawari akan abu, ka ɗauki alkawari, sannan kuma sai ka bar wannan alkawarin da kai kuma ka zo kana neman wani abu daban. Ka yi alkawarin wannan addinin idan ya zo za ka bi shi kuma za ka taimaki wanda ya zo da wannan addinin, to kuma sai ka bar shi ka zo kana neman wani addini wanda ba wannan ba. To ko shakka babu a cikin wannan akwai abin a yi wa mutum inkari, a wabbaka masa a kai, a kuma yi mamakin abin da ya aikata. To akan wannan sai ya zamo yana da kyau mutum ya karanta wannan kira'ar, wani lokaci ya karanta wannan, wani lokacin ka karanta afa ghaira dinillahi yabghun, wani lokacin ka karanta afa ghaira dinillahi tabghun. Duka ana iya yin wannan kira'o'in guda biyu, ko ka yi wannan kira'ar ko ka yi wannan. In ka iya so, ana son kowace ka riƙa yi. Sai dai malamai sun yi saɓani akan cewa shin za mu iya karanta farkon aya da wannan kira'ar, ƙarshen ta kuma mu karanta shi da wata kira'ar wadda ba ita ba? Farkon sai mu karanta afa ghaira dinillahi yabghun, in mun zo can ƙarshe sai mu ce wa ilaihi turja'un, kaga mun yi ɗaya kira'ar. Ko kuma mu karanta anan afa ghaira dinillahi tabghun, in mun je can ƙarshe sai mu ce wa ilaihi yurja'un. Waccan mun karanta da afa ghaira dinillahi yabghun, in mun zo ƙarshe mu ce wa ilaihi turja'un, kaga mun canza kira'a kenan a aya guda. Farkon ta mun karanta da wata kira'a, ƙarshen ta mun karanta shi da wata kira'a. Yana halatta a yi haka ko baya halatta? Malamai sun yi saɓani. Akwai malaman da suke cewa babu laifi, za mu iya karantawa a farkon kira'ar mu karanta da wannan kira'ar a farkon ayar, ƙarshen ta kuma mu karanta da wata kira'a ta daban. Domin duka kira'o'in guda biyu daga wa suke? Daga manzon Allah. Da wadda ta zo da ya'un din da wadda ta zo da ta'un din, duka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samo su. Shi wanda ya ruwaito kira'ar shi dole ya karanta da kira'ar da ya ruwaito, amma mu nakaltuwa aka yi aka kawo mana. To tunda nakaltuwa aka yi aka kawo mana, kuma kira'o'in duka biyu kowace kira'a ce tabbatacciya, kenan ya halatta ka karanta a farkon aya da wata kira'a, ƙarshen ta ka karanta da wata kira'a. Wannan shine zaɓin Ibn Taymiyyah, shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hatta a cikin sallah kana iya fara karatun sura da Warsh, ka zo ƙarshen Fatiha da Hafs. Kun gane wannan? A ra'ayin Ibn Taymiyyah ba laifi, amma da yawa daga cikin malamai sun ce ba a yin wannan, sun hana. Ce in ka ɗauki kira'ar Warshi daga farko to ita za ka yi har ƙarshe, in ka ɗauki kira'ar Hafs daga farko to ita za ka yi har ƙarshe, in ka ɗauki wata kira'a to ba za ka canza wato kira'a ba. A wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suka tafi a kai. Amma nuna halacci din shi ya fi zama azhar, tunda ba wani dalili da ya nuna mai haramci. Wanda suka ce bai halatta ba, babu dalili. Duk wanda zai zo ya ce bai halatta a yi ba, to sai ya kawo dalili. Shi da Ibn Taymiyyah ce ina dalili? Babu. Babu inda manzo Allah ya ce in kai wannan kira'ar ka canza kai wata kayi laifi. Sai fa idan in ka canza kira'ar zai bada wata ma'ana daban, to wannan ba za ka canza ba. An gane wannan? In ka canza kira'ar to gini akan kira'an farko ma'anan za ta canza, to wannan ne ba za ka canza kira'a ba. Ko kuma idan ya kasance akwai awam tare da kai, Kana cikin awam, kana ba da sallah cikin awamun nas, to ba za ka yi kira'a da kira'o'i guda biyu ba, sai ka karanta da kira'ar da suka sani. Domin in kai kira'ar da ba su sani ba ko kake caccanza kira'o'i, to za su fuskance ka, za su kalubalance ka. Sannan kuma alkur'anin ma zai rage kima a idansu, sai su ga kamar kenan yana da abubuwa, ana iya karanta shi kaza, ana iya kenan qur'anin ma babu wani abu tsayayye a kansa, ma'ana qur'anin ma zai iya rage kima a idansu. Za su iya kawo maka hari, kuma za ka iya rage musu wato kimar alkur'anin daga cikin zukatansu. Da haka dai malamai suka ce in kana cikin awam to ka yi kira'a da kira'a guda kawai ya fi. Domin bana mantawa, a wata shekara a Maraɗi mun je seminar da ake yi, to sai aka sa wani ya ba da sallar isha'i ce ko magariba, na mance. To sai ya yi kira'a da kira'ar Hamza, shi ba ma caccanzawa yi ba, kira'a yi da kira'ar Hamza, wani yaron ɗan tawa ne, sai ya kira'a da kira'ar Hamza. Ita kuma in ka zo alhamza sai ka tsaya sannan ka ɗauki abin na gaba, in ka zo kan alhamza sai ka tsaya. Suka ga yana karatu yana tsayawa yana ana gama sallah sai hayaniya ta tashi, wasu suka yi ta sake sallah, ta an sa musu limamin da bai iya karatun Qur'ani, kuma kira'a ce cikakkiya yayi mai kyau, amma aka yi ta sake sallah, ce an sa musu wani liman bai iya. Da na shiga aji ina ba da kur a cikin aji, tambayoyi suka yi ta yi akan wannan limami, a bada malam ku ba da shawara a daina sa mana limaman da ba su iya sallah ba. Da kyar na waye musu kai akan cewa karatu ne ho mai kyau, karatun da yake ba kuskure ba ne, daidai yake yi, wata kira'a ce wadda ba ku sani ba. To kaga wannan ita ce matsalar da ake gudu, kira'a ce wadda ba wanda ya santa, shi yasa mutane suka yi ta ganin cewa yayi kuskure. To shine malamai suke ba da shawara, in a cikin awam ne to ba a son mutum ya daka wannan caccanza kira'a din, sai yayi kira'ar da suka sani, irin wadda suka sani. Amma tsakaninka da Allah a cikin gida, ko za ka yi kiyamun laili tsakaninka da Allah, to sai ka ɗana wannan, ka ɗana wannan, ba matsala akan wannan. Ka ga dama ka yi wannan wani lokaci, ka yi wannan, da sharaɗi ya zama kana da yaƙini akan kowace kira'a da za ka yi, domin ana son yaƙini akan maganan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce afa ghaira dinillahi yabghun. Anan muna fahimtar cewa ashe dukkan wanda ya nemi wani addini wanda ba addinin Allah ba, ko da a cikin abin da ya shafi tsari ne, tsari irin na alƙawanin wannan na tsarin mulki, kundaddakin tsarin mulki, kundin kaza da kundin kaza, sai mutum ya nemi wani tsari ya tafi a kai, ya rayu a kai, ya yi hukunci a kai da shi, ya yi shari'a da shi, ya yi hukunci da shi, ya hukunta mutane da shi, wanda ba na Allah ba, to ya cancanci wannan taubihi da ya zo a cikin wannan ayar. Wannan taubihi da wannan ayar ta zo da shi, to ya cancanci wannan taubihi. Abin da yake nuni zuwa ga haka, faɗin Allah ta'ala a can cikin suratul Ma'ida da ya ce afa hukumul jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Ce shin hukuncin jahiliya suke nema? Hukuncin jahiliya suke nema a yi musu? Allah ya ce wa man ahsanu minallahi hukma, wane ne yafi Allah iya hukunci? Akwai shi? Amma liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke da tabbataccen imani, da suke da yaƙini, su suke gane ba wani hukunci da za a yi a duniya wanda zai yi daidai da hukuncin Allah, balantana ya fi shi. Hukumul jahiliya da ayar ta ambata shine kullu ma khalafa shar, duk abin da ya saba wa shari'a, duk wani hukunci da ya saba wa shari'a to hukumul jahiliya ne, hukumul jahiliya ne. Ba wai sai hukuncin da aka yi tun a lokacin jahiliyar kafin aiko, kafin zuwa musulunci ba shi ake nufi ba. Hukumul jahiliya kar ka yi tsammanin ana nufin hukuncin da aka yi tun a lokacin jahiliya. Hukumul jahiliya ana nufin duk wani hukunci da ya saba wa shari'a to hukumul jahiliya ne, hukunci ne na jahiliya. Me yasa? Li'anna hukum shar'i mabniyun ala ilm, domin hukuncin shari'a ya ginu ne akan ilimi. Hukuncin shari'a ya ginu akan ilimi. Wa ma siwahu mabniyun ala jahal, duk abin da kuma ba hukuncin shari'a ba shi kuma ya ginu ne akan jahilci, shine ma'anar jahiliya din. To kaga wannan kai makura ne wajen taubihi da taqri'i, kwankwasar kan dukkan wanda yake neman wani hukunci wanda ba na Allah ba. Ga hukuncin Allah, mutum ya je yana neman hukuncin jahiliya, akwai taubihi akan wanda ya haka. Mutum ya je yana neman hukuncin jahiliya ya bar hukuncin Allah al-alim al-khabir, Allah masani, masanin abin da yake ɓoye, Mai bayar da labari game da al'amurra, wanda ya san jiyanka, ya san yau ɗinka, ya san gobanka, shi ya halicce ka, ya fi sanin abin da ya fi dacewa da kai. Amma sai mutum ya je yana neman hukuncin jahiliya, ya bar hukuncin Allah subhanahu wataala. Da wannan sai mu fahimci cewa ashe dukkan wanda ya nemi wani hukunci wanda ba na Allah ba, to ya fi kowa bacewa a cikin mutane, sannan kuma ya fi kowa wauta a cikin mutane, kuma ya fi kowa taɓewa a cikin mutane. Al'amuran duniyansa ba za su gyaru ba, balantana na lahira. Duk wanda ya kasance hukuncin jahiliya yake nema, wani abu wanda ba hukuncin Allah ba shi yake nema, wata shari'a wadda ba ta Allah ba ita yake nema ya bi, wani addini wanda ba na Allah ba shi yake nema ya bauta wa Allah da shi, addini na bid'a, addini da wani ya kirkira ya zo da shi, ko wani tsari na gudanar da rayuwa, ko wani tsari na hukunce-hukunce da wani ya zauna ya kirkira, irin tsarin da duk shekara sai an zauna an yi masa kwaskwarima, an gano nan an yi kuskure, nan an yi kuskure, a gyara, a yi masa gyaran fuska. Irin wannan yake nema ya yi hukunci da shi, to ya fi kowa ɓacewa, ya fi kowa wauta, ya fi kowa taɓewa. Sannan kuma shi ne wanda al'amuransa na addini, na rayuwar duniya ma ba zai gyaru ba, duniyan tashi ma ba za ta gyaru ba, balantana lahiransa. Ba mafita sai komawa zuwa ga addinin Allah da kuma hukunci da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce: afa ghayra dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah suke nema? Walahu aslama man fis samawati wal ard, kuma a gare shi ne duk wanda suke cikin sammai da ƙasai suka miƙa wuya. Alwawu a nan wawul hal ce, yani wal halu annahu aslama lahu man fis samawati wal ard taw'an wa karha. Alhali waɗanda suke cikin sammai da wanda suke cikin ƙasai, wanda suke cikin ƙasa, sun sallama a gare shi taw'an wa karha. Wato wasu sun yi hakan cikin ɗa'a, wasu kuma sun yi bisa tilas. Aslama a nan ana nufin islaman kauniyan, sallamawa kaunan, ba islaman shar'iyyan ba, ba sallamawa ta shari'a ba, ba musulunta ta shari'a ba. Domin al-islam ash-shar'i laysa fihi ikrah, musulunci na shari'a babu ikrah, la ikraha fi din, babu tilastawa a ciki. Haka musulunci na shari'a babu tilastawa. Kuma na an ce tau'an, tau'an aw karhan, haka ne ko tau'an wa karhan? An ce tau'an wa karhan, wasu sun sallama bisa da'a, wasu sun sallama bisa tilas. Kaga in shari'a ce ai babu tilas a ciki, domin al-islam wato. Sannan kuma abu na biyu, shi al-islam ash-shar'i la ya'ummu man fis sama'i wal ard. Musulunci da Allah ya shar'anta baya game halittun da suke sama da ƙasa, bal ya ummu man fis sama'i wa la ya ummu man fil ard. Yana game halittun da suke sama, amma baya game halittun da suke ƙasa. Halittun da suke sama dukkaninsu musulmi ne, an gane ko? Sannan islam ɗinsu islam ne jibilliyan, an gane? Islam ne jibilliyan, mala'iku kenan, sun sallama wa Allah sallamawa jibilliya, haka Allah ya ɗabi'antar da su zama masu ɗa'a, ba sa saba wa Allah, la ya'suna Allah ma amarahum. Amma a nan ƙasa musulunci bai game kowa da kowa ba wanda Allah ya shar'anta. Akwai musulmi, akwai me, akwai kafirai, akwai wanda sun sallama, akwai wanda ba su sallama ba. To nan da Allah ya ce walahu aslama, ai in qada inqiyadan kauniyan, alhali gare shi suka miƙa jayuwa, miƙa jayuwa kauniyan, miƙa jayuwa wadda Allah subhanahu wataala ya hukunta, ya kaddara, ya zartar. Allah ya ce walahu aslama, bayan ya ce afa ghayra dinillahi yabghun, sai ya ce kuma walahu aslama. Nan duk yayi haka li iqamatul hujja ala man lam yaslim lillahi shar'an. An yi haka ne dan a tsayar da hujja akan wanda ya sallama wa Allah kaunan amma bai sallama wa Allah shar'an ba. To so ake a kafa masa hujja. Ta yaya za ka sallama wa Allah kaunan ka ƙi sallama masa shar'an? Yanda ka sallama masa kaunan ba yadda ka iya, tilas ka sallama wa Allah kaunan, to fa yajibu an tusallima lahu, an taslima lahu shar'an. Ya zama wajibi ka sallama a gare shi a shari'anci. Ya kamata ka fahimci haka, tunda yadda Allah ya tsara rayuwarka kaunan haka za ta gudana, baka isa ka canza ba. Yadda Allah ya tsara zaka ci abinci, zaka sha ruwa, zaka kwanta ka yi bacci, zaka yi kaza, yadda baka isa ka canza wannan tsari da Allah subhanahu wataala ya gudanar da rayuwarka akai ba. Ka yi rashin lafiya, baka isa ka hana kanka rashin lafiya. Ka shiga damuwa da bacin rai, baka isa ka hana wa kanka bacin rai ba. Ka mutu, baka isa ka hana wa kanka mutuwa ba.
Kaga wannan taslim ne kaunan, ka sallama ne, wato taslim ne kauniyan, ka sallama wa Allah ne kaunan. To ashe wajibi ne kuma ka sallama masa shar'an. To nan da ya ce yanzu wani addinin Allah kake nema, alhali duk abin da suke cikin sammai da kasai sun sallama masa kaunan. Tunda ko sun sallama masa kaunan, ashe bai kamata su nemi wani addini shar'an wanda ba nashi ba. Addinin sai ya kamata su sallama gare shi, su yi biyayya a gare shi, domin ar-rabb alladhi yudabbiru al-khalq kama yasha, domin shi ne Allah, li'anna rabba, domin shi Allah, fa yajibu an abin nan an tuslima lahu shar'an, li'anna ar-rabb alladhi yudabbiru al-khalqa kama yasha'u, kama yasha, sha'u am karihu, huwa alladhi yajibu an natamasha ala shar'ihi. Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne musallama masa a shari'ance, domin Allah Ubangiji wanda yake sarrafa halittarsa, yake tadabburin halittarsa, shi ya halicce su, shi yake kula da su, kuma yake kulawa da su yanda ya so. In ya so yau kai rashin lafiya, zaka kwanta rashin lafiya, ko ka so ko ka ki. Da haka yanda muka so haka Allah yake yi da mu, ko mun so ko mun ki. To Allah da yake da wannan kudura a kan mu shine wanda ya wajaba mu tafi tare da shari'ansa, shine wanda ya wajaba mu tafi tare da tsarinsa, abin da ya tsara mana. Wannan sai zama dalili ne akan abin da ya gabata, hujja ne akan abin da ya gabata. Allah ya ce walahu aslama man fis samawati wa man fil ard. Man ɗin nan an zo da ita dalla ce alal aqil, aka kawo man da take nuni zuwa ga masu hankali. An yi haka tagliban li janibil uqala, dan a rinjayar da janibin masu hankali, domin da a ce za mu kiyasta sammai da kassai, halittun da suke cikin sammai da kassai tsakanin masu hankali da marasa hankali, to da masu hankalin za mu samu sun fi yawa. Domin sammai, manzo Allah yana cewa babu gurin da mutum zai ajiye yatsunansa, yatsunsa guda huɗu a cikin sammai gaba ɗayansu guda bakwai ɗin nan, face akwai mala'ika a wannan gurin, yana tsaye yana bautawa Allah, ko yana cikin ruku'i yana bautawa Allah, ko yana cikin sajada yana bautawa Allah. Wannan ma'ana ce ta hadisi da Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Kitabu Zuhud, babun fi qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam law ta'lamuna ma a'lamu, hadisi mai lamba 2312. Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 21 da biyar. Da haka hadisi ne wanda yake tabbatacce. Ba inda zaka ajiye yatsunka guda huɗu a sama, a samman nan guda bakwai, face akwai mala'ika a gurin, ko yana tsaye, ko yana cikin ruku'i, ko yana cikin sajada. Samman nan kuma faɗi ne da su, ba wanda ya san faɗin su sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Yace was sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Yace sama mun gina ta da bi aidin, wato Allah subhanahu wataala ya gina wannan sama din da ƙarfinsa. Wa inna lamusi'un, shi kuma mu masu yalwatawa ne. Suratul Zariyat aya ta 47. Wannan ana nufin sama ta duniya. Sama ta duniya tafi, wato sama ta wannan ta kusa wadda muke gani, wadda take sama da ita tafi ta me? Tafi ta faɗi. Da za ka ɗauki ta duniya ka jefa cikin ta biyu, za ka ɗauki sama ta ɗaya ka jefa cikin sama ta biyu, kamar ka jefa taro a daji ne. In ka ɗauki ta biyu ka jefa cikin ta uku, kamar ka jefa taro a daji. In ka ɗauki ta uku ka jefa cikin ta huɗu, haka halu majarran. Haka kowace sama ta fi ‘yar uwanta faɗi linkin ba linkin. Kuma annabi ya ce kowace sama cike take, da za ba gurin da za ka ɗora yatsanka huɗu face akwai mala'ika a gurin. To wannan yana nuna mai halittu masu hankali su suka fi yawa fiye da marasa hankali. Duniyar ce aka tattaru da masu hankalin da marasa hankalin nan muka taru a nan duniyar, amma a cikin sammai ɗin kaga mala'iku ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walahu aslama man fis sama'i, sanai ce wal ardi, da kuma ƙasa. Ard a nan mufrad ne, amma abin da ake nufi da shi aljins, yana kunsar kasai ɗin guda bakwai, dan kasai guda bakwai ne da zahirin Alkur'ani da kuma sarihin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zahirin Alkur'anin Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mislahunna, su ma ƙasa kwatankwacin su guda bakwai. Zahirin ayar yana nuna me? Kasai su ma guda bakwai ne. Suratul Talaqi aya ta 12. Nan misliya a nan ba misliya bace ta kaifiya ko kammiya, a'a, misliya ce ta me? Ta adadi, ta ɓangaren abin da ya shafi adadi. Sarihin hadisi kuwa annabi yake faɗa a hadisi man iqtata'a shibran min al-ardi zulman tawaqahu Allahu iyyahu yawm al-qiyamati min sab'i ardin. Dukkan wanda ya saci ko da ɗani ɗaya Na ƙasar wani ko karansa ko gonarsa, zulman bisa zalunci, ya yanki gonar wani, ya gudda iyaka bisa zalunci. Allah ya ce to tawaqahu Allah, manzo Allah ya ce tawaqahu Allah iyahu yawm al-qiyama min sab'i ardin. Allah zai naɗiɗiye wannan gurin da ya sata har ƙasan bakwai, a naɗiɗiye shi a ɗora masa shi a ranar gobe kiyama. Muslim ya fitar da hadisin a Kitabul Musaqat, babu tahrimi zulm wa ghasbil ard wa ghairiha, hadisi mai lamba 1610. Kaga a cikin wannan hadisin sai ke nuna hadisi ya zama dalili ne akan cewa kasai guda nawa ne? Guda bakwai ne. Sannan kuma guda bakwai din wata kan wata ne, haka a haɗe suke, ba kamar sammai bakwai ba. Su kasai bakwai din hadisin ya nuna a liƙe suke da juna, wata a liƙe take da wata, kasai bakwai din. Dan manzo Allah ya ce Allah zai naɗiye kasai har bakwai, an gane, ƙasa har ƙasan bakwai a naɗiye a ɗora masa. Daidai gurin da ya sata shi za a naɗe har ƙasa bakwai. To sai kasance kenan ƙasa ta wato ƙasa ta farko, to ta biyun a haɗe take da ita, ta uku ma a haɗe take da ita, ta hudun ma a haɗe take da ita. Haka za ta kasance mutabiqa. Wannan shine abin da hadisin yake nunawa. Da wannan za mu gane kuskuren masu cewa abin da ake nufi da ƙasai bakwai su ne ana nufin alqarat, ana nufin wai nahiyoyi guda bakwai na duniya. Wani Europe, Asia, Africa, America, wace ce nahiyoyi guda bakwai su ake nufi da kasai guda bakwai. Da Allah ya ce kasai guda bakwai, to ana nufin nahiyoyi guda bakwai na duniya. To wannan hadisin kuma ya saba ma wannan fahimtar. Wannan hadisin ya saba wannan fahimtar, domin idan ka ce nahiyoyi guda bakwai ake nufi, to mai dangantakar wannan gurin da ya sata da America? Mai alakar su? Balantana a naɗo su. Mai alakar nan da ka sata da America ko da kai a nan Afirka kake, ka saci gonar wani ɗan Afirka baki, to mai alakar wannan gurin da ka sata wajen a naɗe shi, mai alakar sa da nahiyar America ko nahiyar Asiya ko wani abu irin wannan? Da haka ashe ƙasa ne ake nufi, wanda kuma ƙasar ɗin tibaƙan ne, wata kan wata za a naɗe a ɗorawa mutum. Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Taw'an dan yahtamilu an yakuna masdar mansub. Taw'an a nan zai iya kasancewa masdar ne mansub ala annahu sifatun li masdarin mahzuf, domin zama sifa na wani masdari mahzuf, sai ka kaddara da islaman taw'an. Walahu aslama man fi samawati wal ardi islaman taw'an aw karhan. An gane wannan? Sai ya zama sifa ce ta wannan masdari islaman wanda aka share. Sannan kuma ta iya kasancewa yahtamilu annahu masdar mansub alal hal, ko ya zama masdar ne da aka yi masa nasaba alal hal, hal ne mu'awwalun bismi fa'il, bismil fa'il, hal ne wanda aka yi wato awwala shi da ismul fa'il, sai ya zama ma'anansa aslama man fi samawati, sai ka kaddara da walahu aslama man fi samawati wal ardi ta'iina wa mukrihin, ta'iina wa mukrihin. Kalmar at-taw shine ma fu'ila bil ikhtiyar. At-taw shine abin da aka yi shi bisa zabi, wal ikrah ma fu'ila bi ghairi ikhtiyar, abin da aka aikata ba tare da zabi ba, shine abin da ake cewa me? Shine abin da ake cewa ikrah, taw'an aw karhan. Gare shi suka miƙa wuya suka sallama halittun da suke cikin sammai da ƙasai, gare shi suka miƙa wuya tau'an bisa zaɓi, wato wa karhan haka kuma bisa cilas. Walahu aslama man fi samawati wal ardi tau'an aw karhan. Anan sai mu fahimci hujja, za mu samu hujja cikakkiya akan cewa baya dacewa ga mutum ya nemi wani addini wanda ba na Allah ba, alhali Allah ne ya halicce shi, kuma Allah ne yake mallakarsa, yake tasarrufi da shi, yake da cikakkiyar kudura a kansa. To bai kamata ya bar addininsa ba ya nemi wani addini wanda ba na Allah ba, wannan bai dace ba. Sannan a cikin nan muna fahimtar gamewar mulkin Ubangiji da kuma gamewar sultaninsa, gamewar ikon Ubangiji, cewa dukkan halittun da suke cikin sammai da kasai suna sallamawa ga Allah, wasu bisa da'a, wasu kuma bisa cilas. Ba wani da ya isa ya kangare wa umarnin Allah ko ya kangare wa wato qada, kaddara na Ubangiji. Ba wanda zai yi shuzuzi ya hana wa kansa wani abu da Allah subhanahu wataala ya gudanar na kaddara a kansa. Duk wanda ya yi yunkurin haka kuma Allah zai hallaka shi. Adawa da suka ce man ashaddu minna quwwa, Allah sai ya hallaka su da iska. Wa ya fi mu ƙarfi? Sai aka kawo iskan da ya fi su ƙarfi ya hallaka su. Fir'auna da yake alfahari da ruwa, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga ƙoramu nan suna gudana karkashina.
Sai Allah ya hallaka shi da me? Da ruwan. Shi yasa zaka samu yau masu raunin imani, idan ka ce musu a dawo zuwa ga addini, in muka dawo muka riƙe addini na Allah zai taimake mu akan maƙiyanmu, sai ce ta yaya za mu nasara akan maƙiya mu da ko allura ba mu iya kerawa ba? Ya za mu yi nasara akan wanda suke mallakar makaman nukiliya da sauransu da wane ne? To inda ya san cewa al'amarin a hannun Allah yake, ba zai faɗi haka ba. Inda Allah ya ga dama sai ya girgizan ƙasa gaba ɗaya ya hallaka kafiran da su da nukiliyan su da komai. Allah ya girgizan ƙasa gaba ɗaya a hallaka su. Amma da yake mun manta Allah ne, shi ma sai Allah subhanahu wataala sai ya manta da mu, sai ya bar mu cikin halin da muke ciki. Sahabbai da suka gaskata imanin su, Allah subhanahu wataala ya taimake su. Kalli kissar Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da aka tafi yaƙin Farisa. Mutanen Farisa da aka zo kogin Dijila suka gudu, suka tsallake ruwa, suka lalata jiragen ruwan, suka karere gada wanda musulmi ba za su iya tsallakawa su same su ba. Sun karere gada, sun kuma lalata jiragen ruwan, ba za a iya hawa a tsallaka ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya nemi shawarar Salman al-Farisi, saboda ya ga shi manzon Allah ya nemi shawara a lokacin da aka zo gazwatul Khandaq. Salman al-Farisi ya ce yanzu dai ba wata dubara, sai dai kawai mu koma ga Allah, mu yi takawa, mu gyara imanin mu. Yace amma ba ni dan lokaci in duba sojojin mu. Yayi ta nazari yana duba sojojin cikin dare, ya ga kullum su ne qiyamul laili, su ne azumi da rana, su ne kaza, takawa. Ya dawo ce Sa'ad bin Abi Waqqas, sojojinmu suna da takawar da za mu iya tsallaka tekun nan. Ya zo bakin teku, Sa'ad bin Abi Waqqas tare da sojoji, ya ce zan yi bismillah in yi kabbara su uku, ina kabbara ta uku kawai ku shiga teku. Ya yi bismillah, ya yi kabbara su uku, yana kabbara ta uku aka shiga teku da raƙuma da dawakai cikin kogi, kogin Dijila, kogi ne ba teku ba. Suka shiga cikin kogi suna tafiya, ba maganar nitsewa. Har ma masu tarihi suke cewa idan doki ya gaji sai Allah ya mashi wani tudu, sai ya tsaya kan tudun sai ya huta, sannan sai ya ci gaba da tafiya. Sai da suka tsallake tekun da dawakai da raƙuma. Farisawa da suka gani ai sai suka karaya, suka tsorata, gudu suka ce wannan ba mutane ba ne, aljanu ne. Suka yi ta gudu, haka suka shiga suka samu gari duk an watse an gudu, suka cinye gari, suka ɗauko wannan taj kambe na sarauta aka kawo masa Sayyidina Umar shi a Madina. Lokacin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce kai, in ba dan mutanen nan adalai ba ne ba za su kawo mana raƙumi biyu aka lodo na dukiya na zinari da wane ne aka kawo Madina. Ce in ba da mutanen nan suke da adalci, in ji Umar, ba za su kawo mana wannan dukiyar ba. Sai Sayyidina Ali ya ce kai ne kai adalci, shi yasa su ma suka yi adalci. Inda kai ba kai adalci ba su ba za su yi ba. To nan me aka yi har aka samu wannan nasarar? Takawa da imani da tsoron Allah da komawa ga addini. Yan tsirarin mutane haka, amma kuma ga irin matsayin da Allah ya ba su. Idan muka koma ga Allah ba irin nasarar da ba za mu samu ba. Wannan da muke ganin su ne masu ƙarfi a duniya, Allah subhanahu wataala a lokaci guda Allah subhanahu wataala zai iya karya su. Allah ta'ala ya ce wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi yurja'una suke, wato zuwa gare shi za a mayar da su. Akwai kira'ar wa ilaihi turja'una din da nake ta faɗa, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a mayar da ku. Idan mun karanta wa ilaihi turja'un sai zama bina'un ne, wato bina'an ne alal qira'a alal qira'ati fi tabghuna da muka wuce. Idan mun karanta da qira'ar tabghun, ghayra dinillahi tabghun, to in mun zo ƙarshe sai mun ce wa ilaihi turja'un. In mun karanta da afa ghayra dinillahi yabghun, in mun zo ƙarshe sai mu karanta da wa ilaihi yurja'un, ma'ana zuwa gare shi za a mayar da su. Allah subhanahu wata'ala ya musu hisabi gwargwadon ayyukansu. Komawa zuwa ga Allah, ana koma zuwa ga Allah a duniya, ana koma zuwa ga Allah a lahira. Komawa zuwa ga Allah a duniya shine ta hanyar komawa zuwa ga hukuncinsa, komawa zuwa ga bautawa da addininsa, bauta masa da addininsa, a koma zuwa ga hukuncin Allah a cikin ibada. Duk ibada da za mu yi, mu yi ta bisa hukuncin Allah, bisa shar'antawar Ubangiji, bisa sunnar Manzon Allah. Yanzu mun koma zuwa ga Allah. Idan muna neman wani abu na hukunci, to mu koma zuwa ga littafin Allah da manzansa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi. Nan ma mun koma ga Allah. Duk wani tsare-tsaren gudanar da rayuwarmu da abubuwa na al'adunmu da abubuwa na ɗabi'u da halayyarmu da ma'amalolinmu, duka mu koma zuwa ga tsarin Allah da manzansa. Kaga wannan a duniya mun koma zuwa ga Allah, ba zuwa ga ra'ayin wane ko wane ko wane ba. Sannan kuma ana komawa zuwa ga Allah a lahira a ranar gobe kiyama domin fuskantar hisabi da kuma sakamakon aikin da mutane suka aikata. Fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara Waman ya'mal misqala zarratin sharran yara, duk wanda ya daidai da ƙwayan zarra na alkhairi zai ganshi, wanda kuma ya yi daidai da ƙwayan zarra na sharri zai ganshi. Na akwai tabbatarwa Allah wanzuwa, domin shine almarja, shine marja'u kullil khalqi ba'da alfana, shine makomar dukkanin halittu bayan sun kare, kowa ya kare, to zuwa gare shi gaba ɗaya za a koma. Wani yana nuna cewa Allah subhanahu wataala wanzazze ne, wato wanda yake wanzuwa ta har abada. A nan za mu tsaya, lokaci yayi, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Ba mu yi khulasar ayar barko. Allah ya ce faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun afa ghayra dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah suke nema? Walahu aslama man fis samawati wal ard, kuma gare shi ne waɗanda suke cikin sammai da ƙasai suka sallama, tau'an wa karhan, bisa da'a da kuma cilas, wa ilaihi turja'un yurja'un, kuma zuwa gare shi za a mayar da su. Anan muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.